Sadoka sakatsin Kylian Mbappe ta zo ƙarshe bayan ɗan wasan mai shekaru 24 ya bayyana wa PSG cewa zai tashi. Shekara da shekaru dai an daɗe ana hasashen ɗan wasan zai tashi domin komawa Real Madrid, amma daga ƙarshe sai ya ƙi. Yanzu dai ta tabbata Mbappe zai tashi a ƙarshen kakar wasanni mai ƙarewa. A ƙarshen kakar wasan nan kwantiraginsa na PSG zai ƙare, kuma sati 6 baya zuwa yanzu yana da damar ƙulla yarjejeniya da duk ƙungiyar da yake son komawa. Sai dai abin jan hankali game da wannan balahirar shine ɗan wasan ya iya ƙwallonsa, domin tuni Fabrice Hawkins ya rawaito cewa PSG ta shiga damuwa a bisa wannan hukunci da ya yanke. Wannan lamari ya buɗe wa Real Madrid hanya tunda ta daɗe tana neman shi shekara da shekaru. Duk da haka, babu wata yarjejeniya da aka kulla tsakanin Real Madrid da ɗan wasan, wanda haka ka iya zama wata dama ga sauran ƙungiyoyi cinno baki domin neman sa. Abin jan hankali na biyu shine yadda Real Madrid ta tura masa tayi tun a jiya, amma kuma ta gaza tura masa tayi mai tsoka kamar yadda ta tura masa a kwanakin baya. Hakan ce ta sa a tuni Liverpool, Arsenal suka shiga lissafi tare da binciken hanyar da za su iya kawowa domin shawo kan ɗan wasan zuwa ƙungiyarsu. Barcelona ma na ɗaya daga cikin masu neman ɗan wasan gefen, inda ta yi kiran gaggawa tare da zama na musamman domin binciko hanyar da za a iya kawo Mbappe zuwa Barcelona tunda a kyauta zai zo. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, zuwan Mbappe Real Madrid ka iya haifar masa da matsala a gabansu. Domin kuwa taurarin 'yan wasa ba za su iya haɗuwa ba da jure buga wasa a benci ba, tunda kowa ji yake shi sarki ne. Abu ne a zahiri cewa Mbappe zai buga wasa tare da Vinicius, Rodrigo, Jude Bellingham, Brahim Diaz, Joselu Mato ga kuma ɗan auta Arda Güler a gaban Real Madrid. Iya alkinta wannan 'yan wasa a ƙarƙashin mai horar da Real Madrid Carlo Ancelotti abu ne mai matuƙar wuyar gaske ga shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Florentino Perez da kuma shi kanshi Ancelotti. Saboda haka tuni Mundo Deportivo ta rawaito cewar Mbappe zai maye gurbin Rodrigo a Real Madrid ne inda aka gama cinikin ɗan wasan. Rahoton ya gargare da cewa Real Madrid za ta siyar da Rodrigo mai shekaru 23 ne a kakar wasa mai karewa. Zuwan shi Barcelona kuwa daga wani tsagin zai iya buɗe ƙofa wajen ɗinke barakar rashin ɗan wasan gaba da ke buga gaba daga ɓangaren hagu. Zai iya zama jagora a cikin tawagar Barcelona tunda Mbappe mutum ne mai son mulki da kuma jagoranci. Barcelona za ta iya amfani da sunan Mbappe wajen samun kuɗaɗe, kofuna da kuma ƙara ƙarfi. Duk da wannan, damar ɗaukan Mbappe zuwa Real Madrid ya kasance kaso 50 ne a cikin 100, yayin da za ka raba wa Liverpool kaso 10, Arsenal kaso 10, sai Barcelona kaso 25. Sai an ku, ku bayyana mana ra'ayinku masoya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Kuna ganin shin zai iya zuwa Barcelona? Mu huta lafiya.